Assalamu alaikum mai saurare. Barkanka da wannan lokaci da muke ciki. Sannu mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tijjani Gandu, mawaƙi a jam'iyyar NNPP wanda dai aka sani yana yawan yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso waƙa. Yawanci duk inda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake, shi ma yana gurin. Inda ya yi waƙan ma "Madugu ƙafar mu ƙafarka". Bayan dai wata tafiya dai da Tijjani Gandu ya yi, ibtila'i ya faɗa mai, ya gamu da accident a hanyarsa ta zuwa ziyara ga 'yan uwansa. Wannan accident ɗin da ya faru da shi, Allah ya kiyaye ma, dan accident ɗin da ya faru da shi, mai sauraro, sai kaga irin yadda motar da yake ciki ta yi, dan kai kanka sai ka yi mamaki ka ce wannan bai zama lallai a rayu ba. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashar nan na farko, muna roƙonka daga daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wannan abu gaskiya mutane da yawa sun ji jimamin wannan accident ɗin da ya faru da Tijjani Gandu, musamman ma matasa 'yan jam'iyyar NNPP. Shi kansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya jinjina, ya ji ba daɗi game da wannan accident ɗin da ya faru da Tijjani Gandu. Bayan dai duk da dai tsamar dai da suke yi da Dauda Kahutu Rarara, duk da haka Dauda Kahutu Rarara ya daure ya je ya dubi wannan bawan Allah Tijjani Gandu a gadon asibiti. Bayan duban da Dauda Kahutu Rarara ya je ya yi, mutane suke ta cece kuce akan cewa tabbas ɗin cewa Dauda Kahutu Rarara ba shi da riƙon mutum. Inda kuma a gefe wasu mutane suke cewa ai ba ta haka kuma ake gane mutum yana riƙon mutum ba ko baya riƙo, wataƙila akwai wata manufa a cikin zuciyarsa. Shi ma dai Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, gwamna mai jiran gado a jihar Kano wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 wanda aka gabatar a jihar Kano. Shi ma ya ji rashin jin daɗi akan wannan accident ɗin da ya faru da wannan mawaƙin nasu na jam'iyyar NNPP, inda ko a kwanakin bayan nan ya yi musu wata sabuwar waƙa mai taken "Tsuleliya ta samu". To amma dai mutane kuma sun fito sun bayyana wa mutane akan cewa da addu'a ya kamata a taya Tijjani Gandu da yiwuwar Allah ya bashi lafiya. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashan nan na farko, muna roƙonka dai kar dai ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.